A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ta yi amfani da kuɗaɗen cire tallafin man fetur yadda ya kamata ba. Gwamnatin jihar Jigawa ta kulla wata yarjejeniyar bunƙasa noman zamani da ƙasar Masar, musamman domin samar da dabino da dankalin Turawa da wasu tsirrai. Haka kuma za ku ji cewar ma'aikatar jin kai da rage talauci ta Najeriya ta karrama tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Babandede OFR OCM mai ritaya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar gwamnatin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta dakatar da dukkanin wasu ayyukan haƙar ma'adanai a yankin Zamboi, inda zabtarewar ƙasa ta kashe akalla mutane 107. Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bari mu je ga cikakkun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa matatar man Dangote ba za ta iya fara gudanar da harkokinta yadda ya kamata ba idan har Najeriya ta ci gaba da tsarin tallafin man fetur da farashin litar mai da bai wuce naira 200 ba. Ministan kuɗi kuma mai kula da harkokin tattalin arzikin Najeriya Taiwo Oyedele shine dai ya bayyana haka yayin wani taro da aka gudanar a birnin tarayya Abuja. Oyedele ya bayyana cewa cire tallafin man fetur da kuma sauya tsarin kasuwar canjin kuɗin waje waɗanda suka jefa 'yan Najeriya cikin wasu matsaloli. Amma ya bayyana cewa dai sauye-sauyen sun taimaka wajen kaucewa wata babbar matsalar tattalin arziki. Oyedele ya bayyana cewa da gwamnati ta ci gaba da sayar da man fetur kan ƙasa da naira 200 a kowace lita, zai yi wahala matatar Dangote ta iya sayar da man da ta ce cikin wato tsarin da zai ba da damar samun riba. Ya bayyana cewa dai wato tasirin da aka samu shine gwamnati za ta sayar da man fetur da aka shigo da shi daga ƙasashen waje a farashi mai tallafi, yayin da kuma kamfanin zai samar da man fetur wanda zai riƙa biyawa gwamnati da sauran kuɗaɗenta. Oyedele ya bayyana cewa dai wannan yana nufin matatar ta Dangote ba za ta iya fara aiki ba, domin ba za ta yi wa siyar da lita a kan naira 200 ba. Sannan kuma tana jira gwamnati ta biya sauran kuɗi fiye da naira 1,000. Tuwanan kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya bayyana cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ta yi amfani da kuɗaɗen da ta samu daga cire tallafin man fetur yadda ya kamata ba. A cewar sa, ya kamata a yi amfani da su wajen rage talauci da taimakawa yara marasa zuwa makaranta da inganta rayuwar 'yan Najeriya. Shugaba Atiku dai ya bayyana cewa baya adawa da cire tallafin man fetur, amma kuma ya bayyana cewa dai manufarsa ita ce tabbatar da cewa dukiyar ƙasa tana amfani wajen inganta rayuwar jama'a maimakon ta faɗa hannun wasu mutane. Sai dai kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar na Najeriya ya buƙaci bayani kan yadda aka yi amfani da kuɗaɗen da aka samu bayan cire tallafin man fetur ɗin, wanda a cewarsa bai kamata 'yan Najeriya su faɗa matsalan halin da suke ciki ba. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya yi alkawarin dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓe a shekarar 2027. Idan za a iya tunawa dai, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ne a watan Mayu na shekara ta 2023 bayan rantsar da shi, matakin da ya haifar da tashin farashin man fetur da kuncin rayuwa ga al'ummar Najeriya. Masani kan tattalin arziki Amanallahi Ahmad ya bayyana cewa kuɗaɗen da aka samu sakamakon cire tallafin man fetur waɗanda aka ga riba wa jihohi ko kuma aka raba wa jihohi da ƙananan hukumomi ba su da wani tasiri kai tsaye ga al'umma. Ya bayyana cewa dai duk da wani abu da gwamnatin tarayyar Najeriya ke yi, tana yi ne wato tana yin sa ne domin cimma manufofinta ba tare da la'akari da yadda al'umma za su amfana da kuɗaɗen ba.
Dangane da wannan batu, mun ji ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar gari kan ko sun ga amfani ko sauƙi sakamakon cire tallafin man fetur.
Ko gwamnoni suna amfani da wannan dama suna tara kansu kuɗaɗe ne kawai, amma ba wani aiki da ake wallahi. Inda yanzu kin ga kamar gwamnan Kano, da kuɗin da bai saba riƙewa ba ma yanzu ya zo yana riƙe, ya shiga duk aikin da ya ɗauko ba a tsaya. To amma kuma aikin da ake ɗaukowa ba su talaka suke buƙata ba. Ka zo ka aikin da zaka gina al'umma, ba wai ka gina mana gari ba. Gari already Ganduje ya gina gari, amma ka gina al'umma.
Mu da lungunan mu mun ga aiki an mana daidai wa daidai bakin gwargwado, ko ba gaskiya ba?
Inda muke zaton ba hanya ma da an yi mana hanyoyi daidai wa daida.
Daga cire tallafin man zuwa yanzu?
Eh. Amma wani matan kafin a cire tallafin man aka ko da aka cire tallafin mai da aka fara mana wannan ayyuka. Saboda haka mun gani a ƙasa, alhamdulillahi.
A nasa ra'ayoyin, Amanallah Ahmad ya bayyana cewa manufofin gwamnatin tarayya na cire tallafin man fetur bai samar da isasshen sauƙi ga al'umma ba, illa dai ƙara jefa su a mawuyacin hali sakamakon tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyaki.
Na farko, abin da nake so ka gane da kuma duk masu saurare su gane ko ba gane ba, na farko shine a man ƙasar Najeriya babu magana tallafi. Magana tallafi da kake ta ji, tallafi tallafi, ba tallafi na kokobo a ciki. Magana ce ta ƙarya, ka gane, tsari ne na tattalin arziki, ko ba gane ba, wanda za a rusa ƙasa, a tsaya ta ƙasa, a talauta ɗan ƙasa, ko ba gane ba. Bankin Duniya da Bankin Lamuni suka kawo shi. Saboda haka zaka ji yanzu kuma ba maganar ma tun tallafi ake a maganar ɓangaren man fetur ba, magana ake tallafi a cikin kuɗin wutar lantarki. Ba yadda za a yi, na faɗa maka, dukiya, ka gane, wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya ita ko ya shimfiɗa ta a ƙasa, kuma dukiyar nan ta ɗan ƙasa, a ce a'a, yau ɗan ƙasa ba yi da, ko ba gane ba, dama ko kuma ba yi da yanci wanda zai ɗanɗane arzikin ƙasarsa, ka gane. To yanzu ba ma ɗanɗano ba, ƙanshin arzikin ƙasarsa tasa ya fi ƙarfinsa. Saboda haka in ka duba kowace gwamnati da ta zo tana da nata sunan. Na farko a ce subsidy. Lokacin da Muhammadu Buhari ya zo, cewa shi ba subsidy yake ba, under recovery yake. Yanzu kuma ka ji su kuma nasu da suka zo sun tara tiriliyan misali 15. A gane, wannan bayani fa bai fito ba na maganar kuɗaɗen nan, na faɗa maka, sai da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka fara bincike. Lokacin da aka yi wannan mummunan ƙari na man fetur, ko ba gane ba, ƙari na zalunci, ƙari na rusa ƙasa da tsaya ta ƙasa, na faɗa maka akwai wanda kwanakin baya suka yi bincike, sai suka ga a lokacin da aka yi wannan ƙarin akwai tiriliyan 11 ita hukumar, ko ba gane ba, ko kuma kamfanin NNPCL, ka gane, sun yi kashe waɗannan kuɗaɗe, ba a san akan me suka kashe su ba. Har yanzu kuma ba bayanin abin da aka kashe su. Shine sun kashe tiriliyan 11, su kuma sai suka ce wai sun kashe shi ne akan abin da ake cewa watin energy security, watin kaman tsaro na makamashi. To saboda haka abubuwa ne na ƙasar nan, na faɗa maka, da masu yadda irin masu rufa ido suke cewa "the more you see, the less you understand". Abin da yake faruwa kenan. Kana ganin ƙasar nan, kana gani, kana gani, amma kana kasa fahimtar abin da yake wakana.
Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A nan kuma ma'aikatar jin kai da rage talauci ta Najeriya ta bayyana cewa wato da ƙungiyar aiwatar da jin kai ta ƙasa ta karrama shugaban hukumar shige da fice Muhammad Babandede OFR OCN mai ritaya tare da wasu kamfanoni sakamakon taimakawa al'umma da suke yi ta hanyar jin kai. A ranar Laraba 19 ga watan Agusta na kowace shekara dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar jin kai ta duniya.
Ranar Jin Kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana kuma tunawa da ma'aikatan jin kai da suka rasa rayukansu yayin gudanar da ayyukan taimakon bil'adama. A yayin bikin, an yaba waɗanda aka karrama bisa irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen tallafa marasa galihu da kuma inganta rayuwar al'umma ta hanyar ayyukan jin kai. Cikin waɗanda aka karrama akwai gidauniyar Dangote da gidauniyar MTN da gidauniyar TY Danjuma da Access Bank da kuma tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammad Babandede OFR OCN bisa ayyukan jin kai da ya gudanar musamman a Abuja da Jigawa da Kano da Katsina da dai sauran wurare. Daraktan tsare-tsare na gidauniyar Sure You, Controller Munir Yari mai ritaya, wanda ya wakilci Muhammad Babandede a wajen bikin karramawar, ya bayyana dalilan da suka sa aka bashi wannan lambar yabo.
Jiya ita ce aka yi na uku, an yi bara, an yi bara waccan. To a wajen taron da aka zazzaɓi wanda za a yi ba kyauta, sai a ga na kan cewa cikin kyaututtukan da aka bayar din ma a jiya an zaɓi foundation na Dangote kan taimakon da yake, an ɗauki na MTN akan taimakawa da suke yi, akwai na TY Danjuma Foundation, akwai Access Bank, akwai dai awa mutane kuma da ɗan dama da aka zaɓa. To amma a ciki ta kasance sai aka ɗauki Muhammad Babandede a cikin wanda ya kamata su ma a bashi kyauta na jin kai, don saboda sun kalla na kan cewa ya kawo ƙungiya ta taimako, ita wannan Sure for You din, kuma sun bibiyi ayyukan da ƙungiyar nan ta yi wurare da dama, ta yi a Abuja, ta yi a Katsina, ta yi a Jigawa. To sai ganin shi ma ya cancanci a ba shi kyauta ta girmamawa na taimako da yake na wajen wannan humanitarian activities. To shine aka yi shagalin jiya da maraice. To shi kuma baya ma Abuja, ya fita ya je wani aiki wani waje. To ni a matsayina na darakta na tsare-tsare na ita.
Ta wannan ƙungiyar Shuwa Koyi din sai ce to ni in wakilce shi. To ni ne na je na wakilce shi wajen taron, aka ba shi wannan award din ta jin kai, ana kiranta Humanitarian Award da Turanci.
An gudanar da taron ne a Abuja Continental Hotel a ɗakin taro na Ladi Kwali, inda aka samu halarta daga ɓangarori daban-daban. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A nan kuma Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu ya yi gargaɗi game da ɗorawa mutane laifuka bisa la'akari da wato kabila ko kuma addininsu. Yana mai jaddada cewa dai aikata laifi ba shi da alaƙa da kabila, sannan kuma ta'addanci ba shi da alaƙa da addini. IG Disu ya bayyana hakan ne dai yayin da yake gabatar da jawabin buɗe taron koli kan tsaro na wato shiyar arewa maso yamma a Gusau a jihar Zamfara a ranar Laraba, inda ya kira dai da a ɗauki matakan yaƙi da rashin tsaro a yankin bisa amfani da bayanan sirri da neman goyon bayan al'umma da kuma haɗin kai a tsakanin jihohi. Haka kuma ya buƙaci masu ruwa da tsaki da su mayar da hankali wajen ganowa da kuma tantancewa da kuma gurfanar da ƙungiyoyin ta'addanci da masu ɗaukar nauyinsu da masu samar musu da makamai da masu basu bayanan sirri da sauran masu taimaka musu ba tare da la'akari da asalinsu ko kuma wata alaƙarsu ba. Taron, wanda gwamnatin jihar ta Zamfara ta shirya, ya haɗa gwamnoni da sarakuna da shugabannin hukumomin tsaro da ƙwararru da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da sauran manyan masu ruwa da tsaki daga yankuna daban-daban na tarayyar Najeriya domin tattauna matsalolin 'yan bindiga da garkuwa da mutane da yaɗuwar makamai da rikice-rikice a cikin al'umma da kuma rikicin manoma da makiyaya da sauran barazanar tsaro da ke damun yankuna a faɗin Najeriya. Canan kuma an bayyana yawan alƙawurkan da 'yan siyasa ke yi ga al'umma a lokacin yaƙin neman zaɓe da cewa wato a mafi yawan lokuta ana yin su ne dai kawai ba tare da cikawa ba. Gwamnati Ibrahim Sadauki Kabara, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a tarayyar Najeriya, ne ya yi wannan tsokacin a ganawarsa da wakiliyar gidan talabijin ta rediyo ta Mahasa a daidai lokacin da aka fara yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2027.
Prime Sadauki Kabara ya bayyana cewa kamata ya al'umma su dinga duba yawan alkawuran da shugabanni ke yi musu, musamman ganin cewa da dama daga cikin waɗanda suka taɓa yin irin waɗannan alkawuran ba sa dawowa su sake neman kujerun da suka riƙe.
Idan dai za a ɗauki wani abu na duniya ɗan tamani ƙanƙane a bayar, to shi kenan, duk alkawarin da ɗan siyasa ya yi ko bai cika shi ba, ruwa ta sha. To da ana yin maganin wannan, da 'yan siyasar ba su dinka mana alkawarin wato ainihin mashalo ba. Dama tun farko, tun afta fari, in za su yi alkawarin sun san cewar ba da gaske suke ba, ba kuma za su yi ba, kuma sun san 'yan Najeriya dama mu wasu iri ne na daban wanda ko mai aka gaya mana kawai shi kenan, ruwa ta sha. Ai wannan zamanin ya kamata a wannan miƙatin da muke dosa na 2027 mu girgije, mu cashe, mu rairaye waɗanda duk suka yi mana alƙawarurrukan da ba su cika ba, mu watsi da su, mu wancakali da su. In ya so mu zaɓi mutane na gari a kowace jam'iyya suka fito, mu yi wake da shinkafa.
Su ma wasu al'umma da muka zanta da su sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan yadda shugabanni ke yi wa al'ummar alkawari kuma ba tare da sun cika musu ba.
Mutum ne zai zo ya kashe kuɗi ya ce a zaɓe shi, ba a zaɓe shi ba sai da ya kashe kuɗi. To kin ga duk alkawarin da zai muku a samu ma ya cika wani bai fiye ya cika rabi daga cikin alkawarin da ya muku ba. To sabida ya kashe kuɗi, wani ma ko ganinsa ba za ku sake yi ba sai ranar zaɓe ya zo ya kuma yi muku wannan kuɗin da ya raba muku, ko kuma zaɓarsa ya kuma baku ku kuma zaɓarsa. Shine dalili. Amma ni shawarar da zan bayar, duk inda za ku zaɓi mutum ya muku alkawari, to kar ku karɓi abin hannunsa. Ya muku alkawarin me za ka yi mana, ya faɗi abubuwan da za ku zai muku. Idan kun ga cewar Kun yadda da shi zai muku wannan abun, kar ku karɓi ko sisinsa, ku zaɓe shi.
Saboda kowa a cikin mu da mu da su ba wanda yake yi don Allah. Bisa duk wani abubuwan suke faruwa. Kuma irin wani abubuwan dai ba gyara aka yi ba, ba su daina faruwa ba, kuma ba ɗauko hanyar gyara ba. Bisa magabata suke cewa Allah yana ba ku shugabanni ya daidai da ku. To wannan shi suke nufi da daidai da ku. Saboda ku mabiya ba ku tsaya kun daidaita kanku. Haka zalika ba ku tausayin kanku ba. Saboda haka su kansu shugabanni ta ina su tausaya muku, ta ina su faru? Shine matsalar. Duniya in ta zama abin ta zama kusan kasuwar hasada ce take ci.
Wa malaman ma ya kamata su ma su riga bada nasiha, su riga wa 'yan siyasan wa'azi yadda za su fahimta, su riga cika alƙawari, kuma suna cika, suna su san amanan al'umma aka ba su, su cika amanan nan, su yi masu nasiha da wa'azi. Yauwa, su ma 'yan siyasan su san wannan fa amanan mutane aka ba su.
Comrade Ibrahim Sadauki Kabara ya ce lokaci yayi da al'ummar Najeriya za su buɗe idanuwansu tare da yin zaɓen shugabannin da suke ganin za su iya kai ƙasar zuwa ga tudun mun tsira. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran wasa daga Kano, Najeriya.
Daga jihar Jigawa kuwa, gwamnatin jihar ta fara tattaunawa da wani kamfanin bincike da raya tsirrai na ƙasar Masar, wato EFC Plan, domin samar da haɗin gwiwa wajen amfani da sabuwar fasahar noman tsirrai mai suna Ishi Culture a Turanci, musamman wajen samar da dabino da dankalin Turawa a jihar. Gwamnan jihar na Jigawa, Malam Umar Namadi, shine da ya jagoranci wata ƙungiyar ƙwararru da masu zuba hannun jari zuwa birnin Alkahira na ƙasar ta Masar domin fara tattaunawa kan haɗin gwiwar da ake sa ran zai taimaka wajen bunƙasa arzikin noma ta hanyar amfani da fasahar zamani da kuma ilimin kimiyya. A nan kuma al'umma na ci gaba da nuna damuwa game da yadda taimakekeniya dan Allah ke ci gaba da gushewa tsakanin al'umma a wannan lokaci. Wannan na zuwa ne yayin da wahalhalu da kuncin rayuwa ke ƙara kamari a Najeriya, sai dai kuma a cewar su idan aka koma kan gwadaban da ƙasar take a baya na yin taimako ba tare da la'akarin abin da mutum zai samu ba, abin da ake ganin wato zai yi tasiri wajen rage matsalolin da al'umma ke ciki a yanzu. Abokin aikinmu Zara Sani Kabara na da cigaban wannan rahoton.
A da a cikin al'umma akwai ayyuka da dama da mutane ke yi ba tare da neman wani abu a madadinsu ba, musamman ɓangaren taimako. Sai dai a wannan lokacin ana ganin abin ya sauya saɓanin yadda yake a baya. Wasu daga cikin al'umma sun bayyana mana wasu daga cikin dalilan da ya sa mutane ba kasafai suke yin taimako a wannan lokacin ba.
Dukkanin abin da za mu yi a rayuwa, taimakekeniya wa juna ya fi kuɗi a wasu lokutan. Shine abin da Bahaushe yake cewa mutunci ya fi kuɗi. Domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna la fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akihi. Allah yana cikin taimakon bawa mutukar yana cikin taimakon ɗan uwansa. Saboda haka idan ka yi wani abu, ka yi mutum wani abu wanda ya amfane shi ba tare da ya baka kuɗi ba, to ka tabbatar da cewa to sakamakon ka yana idan Allah kai sakamakon ka yana nan a gurin Ubangiji. Kai ma Allah zai kawo wani lokaci wanda kake buƙatar irin wannan taimakon, kuma za a yi maka ba tare da an nema ko sisin ka ba.
Abubuwa ne wanda zamani ya zo muka tarar da shi, muwa muka gani, wanda saɓanin mu a nan kusan arewacin Najeriya gaba ɗaya akan taimaki ma baƙo wanda bai san ko ina ba a taimaka mai, saɓanin mu da 'yan kudancin ƙasa wanda mutanenmu kuma suka ɗauki wasu daga ciki, ba gaba ɗaya ba, domin ba a jam'u. Akwai masu kirki har yanzu wanda idan baƙo ya zo za su karɓe shi su taimake shi. Sai dai mafi akasari yanzu samun wayannan ɗin sai an tona. Komai ya zama na kuɗi, duk abin da za a yi ma ɗan uwanka ne ma ba wani bare ba, sai nuna shi akan wani abin duniya bai san taimako ba. So kuma ba ma fatan haka ya ci gaba da ɗorewa. Wannan abu da kuke yi na wayar da al'umma akan taimakekeniya, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
A gefe guda mun ji ta bakin Halliru Adamu Gwangwazo, mai fashin baƙi kan al'amarin yau da kullum, kan wannan batu.
Akwai abin da komai kuɗin da zaka ba mutum ba za ka iya biyansa ba. Da haka dole mutane su waiwayi wannan tsohuwar al'ada da ɗabi'ar mu ta idan mutum ya nemi taimako ba sai lallai ya biya ka kuɗi kai masa ba. Saboda in ka ce sai kuɗi, komai sai kuɗi, to za a iya sa ka kai wani abu mara kyau a biya ka kuɗi. Kuma daga baya idan ta kwaɓe, kaga shi wanda kai wa abun zai ce ai kuɗi ma na biya shi ya mun. To kai ma wata rana Irin wannan yanayin za ka iya samun kanka a ciki. Idan aka ce sai da kuɗi za a yi maka, to wataƙila kuma baka da kuɗin da za ka biya a yi maka. Da haka bai kamata dai a ce tausayi ya fita daga zukatan mutane ba. Duk wanda yake jin tausayi, to shine wanda shi ma Allah yake jin tausayinsa.
A yau idan ka kusanci mutum domin neman bayani ko taimako, maimakon ya fara duba yadda zai taimaka, za ka iya jin tambayar, "Nawa za ka ba ni?" Wannan lamarin ya fara zama abin lura a cikin al'umma, musamman saboda tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki. Zahra Sani Kabara a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon sauran labaranmu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon ma shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @muhasatbr, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Jumadalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai daura. Gwamnatin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta dakatar da dukkanin wasu ayyukan haƙar ma'adanai a yankin Zamboy, inda zabtarewar ƙasa ta kashe akalla fiye da mutane 700. Ministan haƙar ma'adanai da nazarin ƙasa da duwatsu na ƙasar, Rufin Benam, shine da ya sanar da wannan matakin bayan da ya ziyarci wurin da lamarin ya faru. Hukumomi dai ba su bayyana a hukumance adadin mutanen da suka salwanta a sanadiyar wannan lamari ba. Sai dai kuma wani jami'i a garin Garu, wato Bulai, na kan iyaka ya shaidawa manema labarai cewa an zakulo akalla gawarwaki 107 daga cikin ƙasa. A ɓangare ɗaya kuma, ƙasar Kamaru mai makwabtaka da wannan ƙasa ta bayyana cewa dai lamarin ya ritsa da 'yan ƙasar ta, inda gwamnan yankin na gabashin ƙasar ya bayyana cewa dai 'yan Kamaru akalla guda uku ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan ibtila'i da ya faru a wannan ƙasa. Daga yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin ladabtarwa mai tsauri kan tattalin arziki ga duk ƙasar da ke goyon bayan Iran ta kowace hanya, ba tare da wato fayyace takamaimai matakan da gwamnatin Amurkan za ta ɗauka ba. Haka kuma ya bayyana cewa dai za a ɗauki kan irin waɗannan matakan a kan ƙasashen da ba su yi wato amanna ko kuma suka koyi bayan Iran a yaƙin da take fafatawa da ƙasar ta Amurka ba. Shugaban na Amurka ya bayyana hakan ne da yammacin ranar Laraba a shafinsa na Truth Social, kamar yadda ya saba wallafawa, yana mai cewa dai matakin zai shafi Iran da kuma duk wata ƙasa da take taimaka ko kuma ta yi ciniki da ita. Gwamnatin ta Iran dai ta bayyana cewa barazanar Donald Trump babu abin da za ta haifar face ƙara dagula al'amura da kuma ƙiyayya. A watan Afrilun da ya gabata ne dai Amurka ta ƙaƙaba takunkumai kan wato bankunan ƙasashen waje da kamfanonin da ke yin kasuwanci da Iran, lokacin da Donald Trump ya bayyana cewa dai matakin soji bai ƙi ga cimma wato burinsu na kifar da gwamnatin Tehran ko kuma ta miƙa wuya ba. Maimakon haka amma dai wato Iran ta bayyana cewa ta katse zirga-zirga a mashigar ta Hormuz, wanda hakan ya ƙara farashin makamashi a faɗin duniya. Kafin zaɓen tsakiyar wa'adi na ƙasar Amurka wanda aka gudanar a watan Nuwamba, Donald Trump na fuskantar matsin lamba sakamakon magudan zaɓe ko kuma maƙudan kuɗaɗe da yaƙin ke laƙumewa, wanda ya kamata a yi amfani da su wajen inganta rayuwar Amurkawa. A nan kuma, Yarima Harry da matarsa wato Meghan Markle na shirin komawa gida Birtaniya bayan sun shafe shekaru 6 a Amurka tare da janyewa daga dukkanin al'amuran da suka shafi masarauta. A cewar jaridar ta wato Telegraph, Yarima na wato Sussex da kuma Gimbiya Meghan na shirin komawa gida cikin wato makonni masu zuwa, inda za su zauna a wani keɓantaccen gida da ke wajen masarautar a birnin London. Wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasar Birtaniya sun sanar da cewa dai tuni aka sanya 'ya'yansu Yarima a ce mai shekaru 7 da kuma Gimbiya Lilibet mai shekaru 5 a wata makaranta da ke birnin London, inda za su fara karatu a watan Satumba na shekara ta 2026. Harry mai shekaru 41 shine dai ƙaramin ɗan Sarki Charles na uku tare da marigayya ko kuma marigayya Gimbiya Diana. Ya kuma auri wato tsohuwar 'yan wasan kwaikwayo ta Amurka Meghan Markle.
Mai shekaru 45 a shekarar 2018 a wani bikin da ya ja hankalin duniya. Sai dai kuma daga baya wato dangantakarsu da gidan sarautar ta yi tsami, musamman ma dai sakamakon matsin lambar kafafen yaɗa labarai. Rikicin da ke tsakanin su da gidan masarautar ya ƙara tsanantawa dai bayan wato Harry ya wallafa littafin tarihinsa mai suna Spare. Harry da Meghan sun kuma yi wato suka ga masarautar da wasu 'yan gidan sarautar a wato hirar da suka yi da dama a gidajen talabijin da kuma wani shiri na Netflix. Daga fagen wasanni kuwa, bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barka da zuwa fagen wasanni. Farawa da 'yan wasan Najeriya da ke fafata ƙwallo a ƙasashe daban-daban na nahiyar Turai. Ɗan wasan Najeriya Alhassan Yusuf ya sami nasarar zira ƙwallaye uku rigis a nasarar da ƙungiyarsa ta New England Revolution ta yi akan DC United a gasar MLS ta ƙasar Amurka. Ɗan wasa Alhassan ya zira ƙwallaye uku wanda hakan ya baiwa ƙungiyar tasa nasara. A wani labarin kuma, tuni aka fitar da sunayen matasan 'yan wasa waɗanda a cikinsu ne guda zai lashe babbar kyautar nan ta Golden Boy Player of the Season, wato kyauta da ake ba matashin ɗan wasa da ya fi ƙoƙari da kuma nuna bajinta a kakar wasa. Cikin 'yan wasan dai akwai Lamine Yamal na Barcelona da kuma matashin ɗan wasa Cubarsi shi ma daga Barcelona, ɗan wasa Diomande da ɗan wasa Buddadi da kuma ɗan wasa Pedri. A wani labarin kuma, tuni aka baiwa ɗan wasan gaba na ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Harry Kane kyautar Golden Boot bayan da ya zarce kowa zira ƙwallaye a gasar Bundesliga ta Jamus da aka kammala. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Tuma da lada rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labarin namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka cikin da fari. Da fari dai kun ji cewar ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya na jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ta yi amfani da kuɗaɗen da ta cire tallafin man fetur yadda ya kamata ba. Haka kuma kun ji cewar gwamnatin jihar Jigawa ta kulla wata yarjejeniyar bunƙasa noman zamani da ƙasar Masar, musamman domin samar da dabino da dankalin Turawa da wasu tsirrai. Ma'aikatar jin kai da rage talauci ta Najeriya ta karrama tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya Muhammad Babandede OFR OCM. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar gwamnatin Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta dakatar da dukkanin wasu ayyukan haƙar ma'adanai a yankin Zamboi, inda zabtarewar ƙasar ta kashe akalla mutane 107. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu nake cewa da kuma kasance lafiya.